أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karɓar wannan ta'aziyya, yau kuma cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala mun tashi da ɗaya daga cikin jagororinmu na ƙasa wanda ya riƙe EFCC, wato ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, Solomon Dalung, ya taso musamman don gabatarwa malam da ta'aziyya. To muna masa lale, muna masa marhaban. Za mu saurari ta'aziyya daga bakin shi mai girma Solomon Dalung.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'ad. A babanmu Sheikh Rigachikun da sauran malamai da suke nan da makwabta waɗanda suka ga mun shigo, su ma suka zo su taya mu. Wato, shi Ubangiji Allah yakan jarabci mutum a kowane lokaci. Wani lokaci sai mu yi tambaya mu ce, to, me yasa ya faru haka? To, amma a saninmu ne a cikin littattafai, Ubangiji Allah ya ce yayin da ya gane cewa idan ya ƙyale bawansa a wannan duniyan ba zai cika masa da imani ba, to yakan karɓi abinsa. Sheikh, abin da ya kawo ni yau ba komi ba, zumunta ne, nuna ƙauna ne da kuma zaman tare. Na samu labarin rasuwan babban ɗanka. To, ban iya na samu labarin da sauri ba. Na ce to, bai ɓaci ba. Zan nemi lokaci domin in zo in ta'azantar da kai, in ta'azantar da al'umma, in ta'azantar da al'umman musulmai a arewa da Najeriya gabaki ɗaya da kuma 'yan Najeriya. Shi Ubangiji Allah wanda ya baka shi ya karɓa. Bai yi shawara da kai ba lokacin zai baka, kuma da ya tashi karɓan nan bai yi shawara da kai ba. Ka rasa ɗa abu ne mai nauyi a zuciya. Za mu iya mu baka haƙuri, za mu iya mu kawo maka ayoyi wanda kai ma ka sani, amma kana mutum, dole ka ji nauyin shi. Ko dabba ne wanda ka yi kiwo, in ka kama za ka yanka, za ka ji tausayi. Ballantani ɗa wanda ka haifa, ka reno, kana kiran shi ka aike shi, in kana da buƙata ya yi maka, yau ba shi ba, ba da sauƙi ba. Amma malam, Allah ya jarabce ka. Roƙon da muke shi ne Allah ya baka imanin cin wannan gudawan. Ka daɗe kana zuwa ka yi ma mutane ta'aziyya, ka ce musu su dogara ga Allah. To gashi yau mun dawo kofan gidanka, muna gaya maka ka dogara ga Allah. Babu abin da ya fi Allah. Don haka ina roƙon Allah ya ta'azantar da kai, ya ta'azantar da iyayen shi, 'yan uwa, abokanin zama, makwabta. Ubangiji ya yi muku ta'aziyya ta musamman. Ubangiji Allah ya rahamshe shi. Allah ya saka kyakkyawan ayyukansa da aljanna Firdausi. Allah kuma ya gafarta masa kurakuransa. Ubangiji Allah ya haskaka kabarinsa. Allah ya mana ta'aziyya duka. Kai a cikin malamai a arewa, kana cikin malamai da koyaswanka yana da tasiri ba a cikin addinin Musulunci kawai ba.
Nakan saurare wa'azinka wani lokaci, nakan buɗe in ji. Koyarwanka na da kima sosai a cikin mutanenmu. To yanzu mun shiga wani yanayi a ƙasar nan wanda yanzu babu wanda za su fi da mu ba sai dai ku iya mu malamai da yan uwanku fastoci. Na zo inda da karafa kuma ce maka cewa dole ku mai da wannan zumunci wanda mun tashi mun same ku kuna yi. Ni Allah ya jarabce ni da iyaye da yan uwa da dangi na dukkan addinai guda uku nan. Masu addinin gargajiya suna gidanmu, musulmai suna gidanmu, Kirista suna gidanmu. Kirista ne ma ba su da yawa. Masu addinin gargajiya sun yi yawa, musulmai sun bi da Kirista. Iyayena yadda suka yi min tarbiyya, za ka yi mamaki malam, lokacin da ina tashiwa ina zama da kanuwan baba na musulma ce. To a wancan lokacin babu church a wurin. Saboda haka idan an ce ashhadu an la ilaha illallah, to don gudun jin kama ruwa dai alwala shiga masallaci. Muna yara, ba wanda ya taba ya ce mana babu, za mu je mu bi sallah. A lokacin azumi ni ne jagoran tashe. Yes. Ni nike tashi mu yi gongomi na bugawa kingben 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 gobro mai magana banza, sai mu dinga bin ƙofa mu tashi lokacin azumi yayi. Kaga a da kenan. A yanzu ba za a gwada wannan ba. Ina aka je aka samu irin wannan kiyayan ne ba mu sai da aka samu ba. Amma kamar ni zai wuya, zai wuya a yaudare ne da wannan, domin ban na tashi ban gani ba. Ni har yau har gobe in an ce min wani musulmi ne ya kama mamaki, domin ni ban tashi na sani ko wani na cire shi musulmi ba, ko kuwa ce Kirista ba. Haka muke kawai, haka muka girma, babu wani maganan bambanci. To yanzu bambancin da aka kawo, to ba mu ne yanzu ba, waɗanda ba su son mu ba su yanzu su suka amsa. Duk lokacin da sun ji muna cikin zaman lafiya za su je su kawo shi. Malam, zuwa ta'aziyan da na kawo maka nan, makiyan arewa da yamman nan za su neme yanda za su kawo abin da zai kawo fitina ga wannan zaman. Don ba za su daji ba. To saboda haka ina roƙonku, kai magana da yan uwanku, ku nuna mana hanya, ku kama hannunmu ku je ku nuna mana hanyar da Sardauna ya bar mu. Muna son wannan hanyar da za mu bi. Inda su da Tafawa Balewa sun bar mu, kuma da ma wajen ya ishe mu. Za mu kama hanyar za mu bi, kuma zai zama mana alheri.
Insha Allah, insha Allah.
Amma wannan wanda ake kawo na fitina da kiyaya tsakanin addinai daban-daban, a cikin addinin ma fitina da masifa, duk wannan saboda mu yan arewa ne.
Divide and rule.
Iyayenmu sun ce mai sanda a hannu baya wasa da mai kwai ba. Mu muna da kwai, sun ɗau sanda yanzu, to mu sai dai mu gudu, domin suna nema ne su kawo mana fitina, a raba mu, sannan a cuce mu.
Exactly.
Kuriyan mu ne aka kafa gwamnati nan da shi.
Exactly, it's true.
Miliyan 5.5 mu muka kawo arewa. Su kuma duk ihunsu nan miliyan 2.5 sun kawo. Amma yanzu mai kaza ya ci kai. To saboda haka mu yanzu muna neman shugaba wanda zai mana adalci, ko wane ne shi. Kur'ani mai girma ya ce mulki ya zauna Da wanda ba musulmi ba, idan yana da adalci, da ya zauna da musulmi da kuma azalumi ne. Saboda haka shugabanci tana yin adalci ne. Duk shugaban da ba zai yi maka sa adalci ba, ba shugaba ba. Kada ya fake da wani addini. Saboda haka Allah ya karfafa ka. Allah ya karfafa ka. Allah ya kara maka ɗaukaka, malam. Na gode, wannan shine sakon da na kawo.
Mun saurari ta'aziyya daga bakin mai girma Solomon Dalung tare da wasu maganganu na gwalagwalai. Za mu amshi wannan ta'aziyya daga bakin Malam Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun. Bismillah.
Your Excellency Sir, mai girma Honorable Minister kuma tsohon gwamnan jihar Filato, Solomon Dalung, ranka ya daɗe, ina maka barka da zuwa tare da ɗimbin tawagar da suka rako ka. Na to na fahimta, mai girma Honorable Minister, da ka zo don ka taya ni jimami bisa wannan rashi da muka yi na yaron wajena Muhammad Awal. Ranka ya daɗe, muna godiya kwarai kwarai da gaske. Muna roƙa maka Allah, Allah ya ƙara maka ɗaukaka, Allah ya ƙara maka jagoranci. Kuma mun anshi wannan ta'aziyya da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, kuma muna godiya kwarai kwarai da gaske. Bayan haka, ranka ya daɗe, kana daga cikin fitattu kuma tsayayyu jagorori waɗanda suka miƙe tsayin daka don ku ga kawunan mutanen Arewa ya haɗu guri guda. Kace na ce ɗin da aka ɓullo mana da shi, daman da gangan aka ɓullo da shi don a yi mana divide and rule, a rarraba mu don a ji daɗin mulkanmu. To ranka ya daɗe, da kai da ‘yar uwa mai girma Hajiya Naja'atu da wasu ɗaiɗaiku fitattu, kun tsaya tsayin daka kuna kaiwa gwauro da mari, kamar yadda Hausa ke faɗi, don ku ga kun haɗa kan al'umma guri guda. Muna muku addu'a, Allah ya ƙara muku gudunmawa, Allah ya ƙara muku jagora. Hausawa suna karin magana suna cewa sai bango ya tsage ƙadangare ke samun kafar da zai shiga. Wasu manya da ake ganin kamar dattijai ne a Arewa, a zahiri Allah ya rufa masu asiri. Ba maganar abinci suke da za su ci suke nema ba a yau, ba maganar gidan da za su zauna suke nema ba a yau, ba maganar motar da za su hau ko jirgin sama da za su hau su je su zumunci suka rasa ba. Abun duniya ya lulluɓe ma wasunsu ido. Sun tara, sun tara, amma so suke su ƙara tarawa, ko da ko al'ummarsu za su wahala, su ba damuwarsu ba ne. Irin wannan rayuwar ba ta da kyau. Yanzu ɗaiɗaikun ran nan, kamar yadda ka zauna nan, Honorable Minister, nan gurin mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya zauna da ya zo ta'aziyya. Lokacin da ya zo yana tare da rakiyar mai girma tsohon gwamnan Cross River, tare da mai girma Sanata Abdul Ningi, tare da rakon mai girma Aminu Waziri Tambuwal, tsohon sifika kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto, a sanata a yau. Duk cikin wannan kuma a daidai lokacin ga mai girma Sanata Ahmad Muhammad Makarfi yana zaune a nan inda shi Alhaji Aliyu Alhazai yake. Duk nan wa'inda na ambata, wa ke neman abinci a yau cikinsu? Wa ke neman gidan zama? Wa ke neman motar da zai hau? Kowa Allah ya rufa mai asiri. Abin da ya kamata ku yi, ranka ya daɗe, ku haɗa kai, ku haɗa kai, ku ciro mana kitse a wuta. Ku Haɗu guri guda. Duk yadda mutum zai bujire, a same shi a tattauna da shi, an ba shi haƙƙinsa. Arewan nan da ya, ranka ya daɗe, kamar yadda ka ambata, ita ce wadda su Sardauna suka tsaya, da Sardauna da su JS Tarka da su Tafawa Balewa, su Muhammadu Ribadu, kai hatta dattijan nan da bai daɗe da rasuwa ba, Solomon Lar, ya ba da goyon baya da haɗin kai wajen ci gaban arewan nan. Janaral Yakubu Gowon ɗin nan yana ɗaya daga cikin wanda ya tsaya tsayin daka yana shugaban ƙasa aka dunkula ƙasar nan, ba a bari ta rabu ba. TY Ɗanjuma, TY Ɗanjuma, ina maimaitawa, TY Ɗanjuma yana ɗaya daga cikin wa'inda suka ba da goyon baya aka murƙushe tawayen da aka yi a baya. Shi ya je ya kamo wa'inda suka kashe Murtala Muhammad. TY Ɗanjuma. Bayin Allah nan a lokacin, kamar yadda ka faɗi, Honorable Minister, ba wanda yake tunanin a'a, wane musulmi ne daban, wane kirista ne daban, haɗa kai suka yi. Ana ta magana ya za a yi a tsare arewan nan. Ai wannan language na kalmar arewa, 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 duk su Sardauna suka yi ta amfani da shi. Ai su Sardauna suna da addini, su ma su JS Tarka da sauran abokan tafiyar da ya tafiya da su a lokacin kiristoci suna da addini, amma sai suka ƙi yadda su amfani da bambancin addini, sai suka dunkula dunkulalliyar kalma guda ɗaya, arewa. Da an ce arewa, musulmin da yake arewa zai ansa kira, ya san da shi ake. Da an ce arewa, kiristan arewa zai ansa kira, ya san da shi ake. Ba wani ɓangare ake magana ba a wannan lokacin. Bayin Allah nan haka suka yi suka gina ƙasar nan. Dubi jami'ar Ahmadu Bello University, ɗazu nake ji ka ambaci sunan marigayi Abdulrahman Okene. Dubi jami'ar Ahmadu Bello University, su suka yi ta. Suka zo suka yi aviation kusa da jami'ar Ahmadu Bello University. Suka zo suka yi ABU Teaching Hospital a Kaduna da Zaria. Suka yi military school, suka yi inda ake recruiting sojoji, suka yi Jaji don abin nan recruiting ɗin manyan officers, suka yi NDA don matasan sojoji, suka zo suka yi Air Force Base don sojojin sama, suka zo suka yi a Bank of the North don ainihin kuɗin arewa da za a riƙa tarawa, suka zo suka yi NNPC, New Nigerian Publishing Company, suka zo suka yi masaka da sauran kamfanoni, suka zo suka yi Kainji Dam, duk su suka yi Kaduna Polytechnic don tana da injiniyoyi, suka yi Police College don samar da jami'an tsaro, suka yi DIC don gurin kera makamai. Duk su Sardauna suka yi wa'innan abubuwa. Yau aka wayi gari wa'innan abubuwa maintenance ɗinsu ma suka zai suka yi New Nigeria da Gaskiya Ta Fi Kobo, suka yi FRCN da NTA, duk su suka yi wa'innan abubuwa. Su suka yi Lugard Hall ɗin nan, su ne suka yi abin nan Sir Kashim Usman House ɗin nan, su suka yi nan secretariat, su suka yi Ministry of Works, duk guraren nan, su stadium, su Sardauna suka yi wa'innan abubuwa don ci gabanmu. Kuma a lokacin ba maganar hayaniyar fada ko rikici ko wani abubuwa. Your Excellency, mai girma Honorable Minister, muna tabbatar maka kamar yadda ka ambata ɗin nan, wallahi mu ba mu da ra'ayin fitintunun nan ko fada ko rikici ko zage-zage. Najeriya ta yi kama da gidan gado da muka gada, da mu musulmi da kiristoci. Wani musulmi a yau duk musuluncin shi bai iya koran kiristan Najeriya ya ce su bar ƙasar, ba ƙasar su bace. Wani kirista duk kiristancin shi bai iya koran musulmi ya ce ba ƙasar su bace. Ƙasa ce wadda muka tashi muka ganmu a ciki, nan aka haife mu, aka haifi iyayenmu da kakanninmu gaba ɗaya. Kamata ya yi mu zo mu haɗa kai, mu zama mu team up, mu haɗu guri guda, all of us mu zama we are unite, Mu haɗa kai, ba mu zama divided ba. In mun haɗa kai, to nan ne za mu yi achieving ɗin abubuwan da muka sa gaba. In yanzu mun zo muna Musulmi da Kiristoci, an zo an yi faɗa, an yi ƙone-ƙone, an ƙona gidaje, an ƙona masallatai, an ƙona coci-coci, an ƙona kasuwa, an ƙona asibiti, an ƙona gurare. To duk bayan mun gama ya kuma mu zo mu sake haɗuwa mu ba juna haƙuri. Ba wanda zai bar ƙasar. Ba inda mutum zai je. Mu ba juna haƙuri. In na je na sa an ƙona coci, laifin mai coci ya mun? In na sa an ƙona masallaci, masallaci laifin me ya mun? To kamata yi a ce mu haɗa kai. Wa'innan abubuwa duk ana kawo mana su ne don a rarraba kanmu kawai, a ji daɗin mulkanmu. Mu, Your Excellency, mai girma Honorable Minister, a ƙa'idan mu ta Alƙur'ani, abin da Allah ya gaya mana, ce mana Allah ya "Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adawan bighairi ilmin." Allah ya ce kada ku riƙa zagin wa'inda suke kiran wani Allah ba Allah ba, kada ku riƙa zagin su. Doka ne Allah ya ba mu. Sai Allah ya ce in kuna zagin su, fa yasubbullaha adawan bighairi ilmin, su ma zai sabbaba su zagi Allah ba tare da ilimi ba. Sai Allah ya ce "Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum." Haka muka ƙawata ma kowace al'umma aikin da suke yi. Duk mutumin da kaga yana kiran wani Allah ba Allah ba, yana bauta mai, to fahimtar ibadan ne bai ba, kuma iyaka fahimtar shi kenan. To in za ka jawo shi zuwa ga taka fahimtar, ba da zagi ko cin mutunci ko wulakanci ko rainin wayo ba, ba da shi za ka yi ba. Wa'innan abubuwa wajibi ne su kansu matasanmu masu wa'azi su dawo kan turba su. Wannan zage-zagen da cin mutunci ba shi ba ne wa'azi. Kuma mu ba haka Malam Abubakar Gumi ya koya mana ba, mu ba haka muka koya ba. A gaban malam muka yi karatu, amma mu ba mu koyi irin wannan cin mutuncin da zage-zage ba. Your Excellency, Honorable Minister, idan kana biye da mu a falon nan, akwai Rabaran Yohanna Buru, ya zo gurin na ya mun ta'aziyya. Akwai rabaran daban-daban, manyan Kiristoci a nan jihar Kaduna da Najeriya, dukansu sun zo nan falon sun mun ta'aziyya. Wasunsu mun yi koyarwa da su a primary school, wasunsu mun yi aikin koyarwa a secondary school tare. Mun fahimci juna, mun zauna da juna, ba mu ci mutuncin juna ba. Mu muna malamai na addinin Musulunci, su suna malamai na CRK. Ba faɗa, ba rikici, ba cin mutuncin juna. Saboda haka in su ma hidimomi ya taso gidanmu, sukan zo. To kamata ya, ranka ya daɗe, wa'innan abubuwan da aka shigo mana da su don a yaƙe mu, to ya kamata ku kuma ku ci gaba da bin juna. Manyan nan namu, kowa ya aje son zuciyarsa da son ransa don Allah. In dai aka ce yau ga kujerar shugabanci guda ɗaya, Your Excellency Honorable Minister, mutum ɗaya ne fa zai hauta. Ba mutum 10 ba ne za su hauta lokaci guda, ko mutum biyar, ko mutum uku, ko biyu. Is only one person ne zai hau. To kuma in ana tafiya, ranka ya daɗe, da tafiyar addini, da tafiyar siyasa, da ta harkar shugabanci, kowa ya san wanda ya fi kuma ya san wanda ya fi shi. 'Yan yatsun kama idan ka ɗaga za ka ga wani ya fi wani. To amma sai a zo ana tafiya, sai a zugo wannan a ce kai ma je nemi shugaban ƙasa, sai a zugo wannan, kai ma je ka nema, sai a zugo wannan, kai ma je ka nema. In harkar gwamna ne, haka za a izo wancan, a tunkuɗo wancan, don kawai a ɓata abubuwa duk yawa, a yamutsa al'amari don duk gaba ɗaya mu rasa. To in aka ce za a yi haka, ba ran da za mu zama unite. To amma in muka yadda muka yi haƙuri da juna, kowa akwai lokacin shi, sai ka ga Allah bisa ikonsa, Allah ya taimake mu, kuma sai ka ga Allah ya rufa mana asiri. Mai girma Honorable Minister, kada in tsare ka da yawa, na gode ƙwarai, na gode, na gode. Kuma ina wannan godiya da yawun family nawa gaba ɗaya, ina godiya da yawun wa'innan ɗalibai nawa da sauran wannan makaranta.
Ina godiya da yawun mutanen garin Rigacikun da jihar Kaduna. Kuma ranka ya daɗe, sauran wa'insu manya da na ambata, wanda duka muna kana haɗuwa da su, kuna mutunta juna, to a nuna mana jin daɗin mu ƙwarai da godiya bisa karamcin da suka yi mana gurare daban-daban aka zo aka yi ta'aziyya. Muna godiya sosai. Kuma ranka ya daɗe, kamar yadda ka faɗi ɗazu, wata rana ina falon mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, sai ga former sakataren gwamnatin tarayya Babachir ya shigo. Da ya shigo ya zagaya ya gaida jama'a duka. Da ya zo kan wajena sai ya riƙe hannuna, ya ce yana ganin kamar ya san ni a midiya. Na ce, "Your Excellency, ni ne." Ya ce, "Kai ne Sheikh Rigacikun?" Na ce, "Ni ne, ranka ya daɗe." Ya ce, "Ina sauraron karatuttukanka da wa'azinka." Ya ce, "Wa'azin da kake, inda sauran malamanmu, sauran malamanku na Musulunci haka suke yi, da kun taimake mu, kuma da rabe-raben nan da ake ta kawowa tsakaninmu da ya yi sauƙi." Da ya faɗi haka sai ce, "Na ji wani wa'azinka kwanan nan." A lokacin na yi wani wa'azi ne, ranka daɗe, na ce mu mutanen Najeriya, na ce tun a firamare ga kujerar Musulmi ga ta Kirista, a secondary school ga kujerar Musulmi ga ta Kirista, a rumfar kasuwa ga rumfar Musulmi ga ta Kirista, a gurin zama ga na Musulmi ga na Kirista, a ofis kana iya iske permanent secretary Musulmi, next to him Kirista. Haka gardeners da sauran tafis da sauran ma'aikata duka haka muke cakuɗi. To menene dalilin da zai sa mu zo mu ta faɗace-faɗace tsakaninmu? Babu dalili. Mu yi ƙoƙari mu tura wa'innan abubuwa. Alƙur'ani ma ce mana ya lakum dinakum waliyad din. Kowa ya tsaya ya tsira addininsa. Lakum dinukum waliyad din. Ba maganar faɗa. In zan jawo wani mutum zuwa ga in tallata mai Musulunci, in nuna Musuluncin nan da nake a kai shi yafi, to da hikima da wa'azi da maganganu kyawawa da jan hankali zan yi, ba da zagi ko cin mutunci ko wulakantawa ko aibantawa ba. Saboda haka ranka ya daɗe, gaskiya mun gode ƙwarai da wannan zumunci. Allah ya mai da kai gida lafiya. Yanda Allah ya kawo ka lafiya, muna roƙon Allah ya mai da kai da tawagar ka lafiya. Mun gode ƙwarai, ranka ya daɗe. Mun gode sosai.
Alhamdulillah, mun saurari karɓar ta'aziyya daga bakin Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun. Yanzu kuma za mu saurari Comrade Suleiman Muhammad, shi kuma ya gabatar mana da nashi ta'aziyya bayan mun karɓi ta'aziyyan garkuwan Arewa, His Excellency Solomon Dalung. Comrade, bismillah.
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yanda muka jagoranci shi babban yayanmu a gwagwarmaya, a Solomon Dalung, tsohon minista, muka zo wannan ta'aziyya ga babban malaminmu kan wannan rashi da aka samu. To duk abin da za a faɗi na ta'aziyya iya gwargwado an yi, kuma da addu'o'i. Muna fatan Allah ya amshi waɗannan addu'o'i, mu kuma ya kyautata namu ƙarshen. Kuma tafiyar tamu mukan yi ne a ƙarƙashin ƙungiyar da ake cewa Afuwa, Afuwa Arewa People's Unity Association. Ina ji a hulɗa ta ƙarshe ta kai tsaye da muka yi da malam shine a lokacin da aka hana sallah, aka hana kaza, aka hana kaza na maganan corona. A wannan lokaci akwai sanda aka fara ɗaga ƙafa, ana cewa ana cin kasuwa mako-mako a primary school. Aka zo aka ce an ɗan buɗe makarantu, ba a buɗe makarantar islamiyya ba. To mun yi shirye-shirye a kafafen watsa labarai na ko jiya ma na yi shiri a kafar DITV Alkhairi Radio akan ce Kwamarar Suleiman. Nan na zo wurin malam a inda muka zauna da ƙungiyar malaman islamiyya na jihar Kaduna, su ba mu mutumin da za a yi shiri da shi ya kira ga gwamnati a wannan lokacin, ita ma makarantar islamiyya a buɗe ta. An ɗan buɗe makarantu na boko fa, amma aka abin nan, ban dai san wanda ya bani ba, ya ce sunansa ya Muhammad. Ina ji haka malam ya kira suna. Ya kira wani waya ya ce, "Ya Muhammad, gashi gashi gashi," ya kuma amsa cewa zai yi wannan shiri.
Ya turo nambar wayarsa, muka haɗa, ya yi program a Liberty. Ban taɓa haɗuwa da shi ba har a yau ɗin nan, amma dai ya je ya yi wannan shiri, an saurara, an yi kira lallai a bada dama. To wannan shine hulɗa na ƙarshe. To ɗan tsokacin da zan yi, wanda daga cikin maganar da shi babban yayanmu ya yi, shi minista, shi ne maganan haɗin kan malamai, haɗin kan al'umma Arewa. To sai ya kira na ɓangaren malamai. To a wannan ɓangare yana daga cikin abin da muke samun matsaloli babba a zamantakewarmu na Arewa. Kuma mun yi ƙoƙari sosai wurin ganin cewa an samu fahimtar juna, an zauna a inuwa guda, kuma waɗanda suka amsa sunansu malamai. Sai dai abin namu an yi tafiya mai nisa, amma da muka kai wani gaba sai abin ya dakata, aka yi masa wani irin waigi wanda mu da kanmu har yanzu muna cikin masassara, ba mu ma farfado ba. Mun yi zama a watannin baya, a shekarar da ta wuce sosai, a Arewa, a Jama'atu Nasril Islam. Mun zauna da Sakatare General da mambobi da wasu kusoshi a can. Manyan mutane daga ɓangaren Arewa People's Unity Association sun halarci taron na yanda za a yi a ɓangaren musulmi kenan, tunda akwai ɓangaren kuma waɗanda ba musulmin ba. A ɓangaren musulmi kenan, yanda za a yi a samu kyakkyawan haɗin kai da fahimtar juna, kuma ya zamo muna tafiya a ƙarƙashin inuwa ɗaya, kuma muna fuskantar al'amura da fuska guda da murya ɗaya. To wannan taro aka ce za mu rubuta takarda na hanyar da za a bi a samu wannan haɗin kai. An yi zama a Jama'atu, aka ba da kusan wata guda, aka je aka zauna aka yi rubutu gwaggwaɓa. Muka dawo a ƙarƙashin wannan rubutu da hanyar da za a bi na haɗa kan malamai, an yi ziyarce-ziyarce wanda waɗanda ba a tunanin ma za su amsa abin kuma su yi na'am da abin, duka sun amsa. Mun zauna a Abuja, mun ga Sheikh Sharif Ibrahim Sale a ƙarƙashin wannan, sabida an ce shi zai zama uban taro, kuma duk waɗanda aka tuntuɓa da kuma wanda aka zauna da su sun amince cewa dattijo ne, lalle zai iya jagorantar zama irin wannan. Mun zauna da irin su Sheikh Ibrahim Alzakzaky a Abuja, ya yi na'am da wannan taro. Mun zauna da su Dr. Ahmad Gumi, mun zauna da ɓangaren Yarbawa, Muslim Council na Yarbawa a ƙarƙashin Nasfat da sauransu, duka kowa ya amince. Kuma muka dawo aka haɗa rahoto, muka mai da rahoton nan Jama'atu. Ehe, su Sheikh Ibrahim Makari da sauran mutane da yawa wanda aka tuntuɓa. Kai ma naka takardan yana nan. A lokacin aka ce kai ɗan gida ne, ba a da tunanin ma ana da matsala da kai, cewa in abin ya zo ku ne ma za ku shirya wannan al'amari. To amma bayan mun koma Jama'atu, an yi ƙoƙarin ya zamo an ɗora daga inda aka tsaya. Ya za a yi Sarkin Musulmi ya shigo cikin al'amarin, ya za a yi abin nan. Daga nan aka dakatar da abin nan. Mun ƙwanƙwasa ƙofa, mun buga, mun buga, abin nan ya gam. Muka rasa laifin da muka yi. Bayan an yi zama na cewa ai abin nan, tafiya ta yi nisa, an yi tuntuɓa, har ya zamo mun yi abin kunya, saboda mun ziyarci irin su Sheikh Sharif Ibrahim Sale, mun ziyarci har da sa hannunsu na amincewa a takaddun da aka abin nan. Amma a nan ɗin sai abin ya tsaya, muka rasa dalili. A sanda muke magana da tsohon minista, yake cewa to ai muna so mu kawo abin da ba su yarda da shi ba ne na haɗin kai, sabida in kan ya haɗu ta hanyar da ba irin tasu ba, ya ce to ƙila akwai wata kasuwanci irin nasu wanda shine zai toshe, akwai wani amfani da ake da al'umma wanda ƙarshensa zai zo, za a samu wani mafita a zamantakewar a Najeriya. Shine muka ce to in muka zo nan za mu yi amfani da wannan dama, kai ma ka ji wannan huɓɓasa da aka yi da inda aka tsaya da kuma irin gudunmawar da za a bada wurin ganin cewa an samu wannan zama a ƙarƙashin lema guda, saboda a samu tsarin da malamai za su rinka bi wurin fuskantar al'amura bayan da muke ɗinnan a yanzu ba. Wannan shine dai abin da muka ce za mu isar da saƙon gare ka, kai ma ka san abin da ake ciki. Amin.
Alhamdulillah, mun saurari ta'aziyya tare da wasu jawabai daga bakin Kwamar Suleiman Muhammad.
Kuma suna tare da mayanan gundumar Tudun Wada. Allah ya saka muku da alkhairi. To, malam zai khatama yanzu, sai a rufe da addu'a. Sai wanda ya jagoranci tafiya, Alhaji Adamu Aliyu. Allah ya saka alkhairi. Masha Allah.
To, alhamdulillahi, mai girma Comrade, gaskiya wa'innan jawabai duka da kai jawabai ne masu alkhairi, kuma ta wani janibin masu sosa rai. Amma ni bari in fara da kaina, sannan in gangaro cikin abin da ka faɗi. Ni a iyakar fahimta ta, babu abin da ya kai mahimmancin haɗin kai a gurin al'umma. Nassin Alƙur'ani, Allah ya tsawatar da mu, ya ce mana: "Wala tanaza'u", kada ku riƙa jayayya da junanku, wannan ya ja, wannan ya ja. In kuna jayayya, fatafshalu, za ku watse. In kun watse, wa tazhaba rihukum, ƙarfinku zai tafi. Da ƙarfin yawanku da kuke alfahari da shi, da ƙarfin dukiyarku, da ƙarfin basirarku, da mulkin da wasunku suka taɓa yi, to in kun zo kuka zama a rarrabe, to duk ƙarfin naku zai tafi. Sai Allah ya ce: "Wasbiru", ku riƙa haƙuri da juna, domin inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. To, wannan musiba ta rabe-raben kai, ai kaga in kana biye da mu a wannan falon, za ka ƙara ɗauka wasu darussa. Duk ɓangarorin sect ɗin nan na addini, ba wanda bai zo nan ya mun ta'aziyya ba. Ibrahim El-Zakzaky, a matsayin shi na ɓangaren shugaba a Shi'a, ya turo wakilcin wakilansa, sun zo sun mun ta'aziyya. Shi a Farfeso Mukari ya zo nan, mahaifin shi ma ya zo nan gurin. Wajen ɓangaren Ƙadiriya, Malam Jamilu Alƙadiri ya zo nan ya mana ta'aziyya. Wasu wakilan Ƙadiriya daga wasu jihohi da sauransu duk sun zo. Haka ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya duk sun zo. Ballantana kuma ɓangarorin izalolin nan guda biyu. Sheikh Abdullahi Bala Lau ya zo nan gurin ya mun ta'aziyya. Kafin ya zo ya turo wakilci. Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, tun yana Saudi Arabia wajen umara, ya turo wakilai daban-daban, shi ma sun zo sun mun ta'aziyya. Jiya ni na fita don in je in duba wani aikin Islamiyya da nike a can wani ƙauye na mahaifanmu. Shi ma Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya zo nan jiya, ya iska bana nan. Ni ba da yake ba sanar da ni yana hanyar tahowa ba, to da ban fita ko ina ba, shi ma ya zo. To, maganar cewa ni ina ɗan Izala ko mai wa'azi a Izala, wannan daban. Amma dan na zo na ba da goyon baya da haɗin kai, mun haɗu mun zama unite don mai magana da murya ɗaya, ban ma kowa laifi ba. Ni ban ma ƙungiya ta laifi ba, ban yi ma Allah laifi ba, ban yi ma mutanen Najeriya laifi ba. Saboda haka nan Sheikh Sharif Ibrahim Sale, kamar yadda aka ambata, dattijo ne. Ni na zauna a ƙarƙashin jagorancin wasu kwamitoci da ya jagoranta, mun yi aiki tare. Ba zan kyamace shi ba in aibanta shi don yana da aƙidar da ko yana da fahimtar da ba fahimtar mu daban ba. A matsayin shi na dattijo uba wanda yake son ci gabanmu da ci gaban 'ya'yanmu da jikokinmu, to ba zan kasa ba shi haɗin kai da goyon baya ba a lokacin da aka ce a zo a haɗu don mu fuskanci wata mafiska guda ɗaya. Ai duk wannan rabe-raben da ake yi mana da gangan ake yi. Wa'incan a saci fahimtar su da kuɗi, wa'incan a yi masu alkawarin mukamai, wa'innan a yi masu alkawarin motoci zuwa waye, duk ire-iren wannan. Na sha faɗi, ranka daɗe honorable minister, wani wa'azi ne ya fi shekara 15, na ce wallahi billahi da adon riga, da adon mota, da adon gida, da wani abu mai kama da wannan, na ce mu mun wuce wannan gurin. Na ce wallahi babu wani mutumin da zai zo ya yaudare ni ko da maganar gida ko daga maganar mota ko riga ko wani abu a ce ya ja hankali na. Mutumin da yau duka-duka ya mu ya mu nan shekaru nawa suka rage mana a raye nan gaba?
Kuma mun san muna da 'ya'ya, muna da jikoki. Ya kamata kamar yadda su Sardauna suka gina abin da muka ɗoro a kai muka ji daɗi muke masu addu'a, to mu ma mu gina abin da wa'inda za su biyo bayanmu za su biyo mu da addu'a, ba su zage mu ba ko su la'ance mu. Da yadda za mu gina ƙasanmu a addinance, da yadda za mu gina ta a ci gaba. Ƙasanmu ce, al'ummanmu ne, muna zaune mu yi zaman tare. In muka zo, duk yadda mutane suke ganin wasa ake, kaga yanzu ba ana ta ƙoƙari a kawo mana fitinar raba kudu da arewa ba? To ana ganin kuma an raba kudun da arewa, sai kuma a sake zuwa ya mu ya mu, sai kuma a shiga haɗa mu faɗa musulmi da wanda ba musulmi ba. Har yanzu dai ba a so mu zauna lafiya, kamar yadda mai girma honorable minister da zai faɗi, ana haɗa mana, ana haɗa mu faɗa ne don kamar a rufe idon mu, a zo a kwashe mana tattalin arzikin ƙasarmu. Mu muna can muna faɗa, kuma ana kwasar tattalin arzikin ƙasarmu da man fetur ɗinmu da ainihin gwalagwalan da ke ƙarƙashin ƙasa ana tafiya da su. To dole sai mun yi karatun ta natsu, mun dubi wa'innan abubuwa. Bahaushe yana wani karin magana, ya ce wanda aka mara ya hankali ya fi wanda aka haifa da hankali. Ko wanda aka mara ya hankali ya fi wanda aka haifa da hankali.
Domin ya koya, riga ya koya ko.
Ya koya practically. To yanzu mu ɗin nan ba abin da ba a yi mana ba, ya kamata mu karatun ta natsu mu gane kuskuren da muke ciki. Saboda haka mai girma Comrade, muna godiya ƙwarai. Da girma honorable minister, ka yi haƙuri mun tsare ka da yawa, amma duka daɗi ne da jin daɗi da kuma yanda kake ƙoƙari ba ka zaune ko dono lokaci, kana nan kana ƙoƙarin ka ga cewa manyanmu kansu ya haɗu an tafi tare don mu fita daga cikin damuwoyin da muke ciki a arewacin ƙasar nan.
Ba damuwa.
Muna gode maka ƙwarai ƙwarai da gaske. Muna gode muku mai girma Comrade da kuka jagoranci wannan tafiya. Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode da zumunci, mun gode da ƙauna. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. A ranka ya daɗe kuma mai girma wannan Jerry Gushop, shi ma ya turo ya kira ni ya yi mun ta'aziyya. Shi ma ina fata in an haɗu da Allah ya masa godiya ƙwarai, Your Excellency. Mun gode ƙwarai, Allah ya ƙara jagora. Mun gode sosai, madalla, mun gode.
Akwai wani amini na Adewale Adebayo.
Na'am. Na'am, na'am. Yes.
Ya ce in na kai nan in kira ka.
Okay.
Maka ta'aziyya.
Thank you, to madalla.
Bayarabe ne daga Ondo.
To. Okay.
Na kiran shi kila yana In dai ya ɗauka.
Okay, kila, yes. To. Ba matsala, ba matsala, bari mu ga in ya ɗauka sai mu gaisa.
Gaskiya malam, wannan ta'aziyya mun zo ka cike da damuwa da ciki na wannan rashi.
Haka. Haka. Allah sarki, Allah sarki.
Wanda duk wanda ya san ka, ya san irin ayyukan da kake yi da tafiyan da kake yi a group naku na malamai waɗanda ake jinginawa da gaskiya da riƙon amana da kuma koyarwa irin ta ubanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wannan al'amari gaskiya wannan ya nuna kai cikakken almajirin shi ne, kuma duk abubuwan da ya karantas baka aje ko ɗaya ba, kana amfani da su gwargwadon yadda ya kamata. Kuma wannan tafiya tamu mun taɓa zuwa nan mun ziyarce ka, mun tattauna da kai a baya. To ɗorawa za mu yi, tunda mu ba baƙi ba ne. Shi honorable minister, a mu tun lokacin da aka yi rikicin 2000 ɗin nan, kowa ya nesa da kowa, kamar yadda ka faɗa, rabaran da archbishop bishop ɗin nan, a yanzu a gidana in mun ce muna buƙatan su za a tattauna wani matsala, hatta rikicinsu ma wallahi sukan kawo zaurenmu, mu zauna mu sassaita su, mu warware, har da na aure.
To, me ya kawo wannan? Fahimtar juna ne. To kaga wannan irin karatukan ka ne. Don haka mu babban kukanmu da damuwanmu a yau, yanda wasu malamai na baya-bayan nan suke zagin juna, babu ɗaga ƙafa, babu mutuntawa. Wannan abin gaskiya ya dame mu ƙwarai-ƙwarai da aniya, kuma dole mu kira, mu jawo hankalinsu cewan su yi haƙuri. Idan an ce za a yi wannan fa, to ba wanda ɗan shi zai sami wani tagomashi bayan wannan. Kuma a yanzu dukanmu shekaru sun kai, muna ƙoƙarin mu ga me za mu bar wa na baya ne, kamar yadda mu aka bar mana. Idan ba mu yi wannan ba har muka tafi, to tabbas lokacin da za a tambaya yana nan tafe. To su wane da wane da wane, meye tarihinsu, me suka bar wa na bayansu? Wannan abin kunya ne a gare mu. Saboda haka waɗannan malamai su ji tsoron Allah, shugabanci suke na al'umma, su riƙa lura da karatuttukan manyan malamanmu da suka gabata, irin su Sama'ila Idris, irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duk in aka bi wannan sahu, za mu zauna lafiya. Ina ce gwamnan Taraba yana gwamnan shi fa yake tasowa ya zo ya samu malam a gida don ya nemi shawarwari kuma ya bashi. Jolly Nyame. To.
Akwai ranar da aka yi ɗaurin aure gidana a nan, wata yarinya da na aure.
Na'am.
Da shi aka yi hidima.
To kaga
Saboda kyakkyawar alaƙa da dangantaka da muke.
Wannan haka ne. To kaga kyakkyawan jagoranci da karantarwa ta ƙwarai shi yake kawo irin waɗannan.
Wannan Suntai wanda ya Ɗan Baba Suntai.
Ɗan Baba Suntai. Haka.
Shi ma har gidan nan ya zo.
To ka gani?
Saboda mutumina ne, muna mu'amala mai kyau ne.
To da ka ƙyamace su, da ba za su san nan gidan ba. To saboda haka don Allah malam a ci gaba da jawo hankalin ƙannenka, ɗalibanka, su dubi Allah, su yi mana abin da su yi mana jagorancin da ya dace. Don ɓangaren
A jikina ran da ya zo ɗaura auren, ya ce maka ina za a samu irin ta, ya kasa ka ce mishi sana'a, shi Rabaran Jolly Nyame ya kawo set 100 a masallacin Juma'a. Allah ya ji kan Awali, shi ya bani kuɗin.
To ka gani ko? To saboda haka a gaskiya malam, idan muna bibiye da kai, ba ka nan, amma jama'a ka na nan, kuma suna sauraron duk karatuttukan da kake yi, da na sauran malaman daban-daban, da inda duk ake samun matsalolin. Wasu za a kira su a yi musu, a tunatar da su, su ji tsoron Allah, amma ina, inda suka sa gaba nan suka sa gaba. Yanzu kamar yadda aka yi Muslim Muslim ɗin nan, me ya kawo mana yanzu? Ga ƙarshenta, an kai mu, an gaza fidda mu. Wannan abun ba abin ci gaba ba ne, abin Allah wadarai ne. Don ba yadda za a ce kana ji da jagoranka ko jagororinku, sai su ja ku su kai ku fagen daga kuma su rasa hanyar da za su bi su fita da ku. Wannan abin kunya ne a gare mu. Amin. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, za mu saurari Alaramma zai rufe mana wannan taro da addu'a. Masha Allah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وسلم وعلى آل محمد وسلم كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.